Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 171, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, karatu na bayan mun tsaya inda wannan kutun gwila da aka kulla ta bayyana a gaban Ahmad, wani abu da bai taɓa tsammani ba. Ashe ma 'yan saƙon da yake jira tuni sun ji, sun kuma haɗa munafuncinsu kafin ma labarin ya kai gare shi. Sai dai kuma duk da ɗan uwan nasa ya nemi su koma gida, Ahmad ba shi da niyyar yin haka. Hasali ma da izgili ya mayar masa. Kada kai haka, kada kai haka, ɗan uwa. A take sai Yarima Abal ya fara kausasa muryarsa. Wannan fa wata dama ce ka samu, ba lallai ka ƙara samun irinta ba. Ni bari ma in fito ma a mutum in gaya ma gaskiya. Dukkaninmu 'yan uwa mun taru mun zauna mun kuma yanke shawara. Wannan abu da na gaya maka shine ya fi dacewa da kai da ni, kai hatta ma abokinka Yarima Sufa shi ma ya amince da wannan shawara. Kowa duk da ka sani, kira mun sunan wani guda ɗaya a cikin 'ya'yan mahaifinmu. Kowa zan gaya ma, mazanmu da matanmu mun amince da wannan labari. Ka gane? Saboda haka kawai ka bar wannan zance na wani garin Tiriba, ka tattara ka zo kawai mu koma. Ka amince? Duk lokacin da ɗan uwan nasa ya buɗe baki zai wata magana, sake bayyana masa wani abu yake. Duk da yake dai dama Ahmad ɗin ya san cewa ɗan uwan nasa fa ba wai wani tare da shi suke ba, to amma kuma dai akwai wanda a cikinsu suke tsaka-tsakiya, ba sa taɓa shiga rigingimin wannan neman sarauta. To amma ga dukkan alamu bayan barowarsa fada, dukkaninsu sun yi mubaya'a ga Ikenga. Idan dai har maganganun da yanzu Yarima Abalin yake faɗa gaskiya ne, to sun haɗe kai. Sun riga kuma sun yarda cewa Ahmad ɗin bai kamata ya ci gaba da mulkar garin Tiriba. Tuntuni dai A'i take so ta kai hari, to amma kuma kallon fuska Ahmad take, ta san cewa lokaci ne kawai bai yi ba, amma tabbas ba za su bar wajen nan ba sai takuban sun sha jini. Saboda haka ta ci gaba da danne zuciyarta tana haƙuri. Shi ma Ahmad ɗin dalili ɗaya da ya sa kawai ya ci gaba da tsayawa suna tattaunawa shine yana jin maganganu masu mahimmanci, abubuwa da bai san sun faru ba a fadar Wilberforce ɗin. Shi kansa Yarima ba da niyya ba ko ma dai da niyya ne yana gaya masa wannan abubuwa. Saboda haka ya ci gaba da binsa yana jin maganganun. Yanzu idan na ƙi amincewa na karɓi wannan shawara taku da kuka zauna kuka yanke ta ba tare da sani na ba, me kake ganin za ku iya yi? Ahmad ya tambaya. Yarima Abal ya ɗan yi jim kafin da ya rintse ido ya ƙara karkata kai ɓangaren hagu, kamar yana mamakin dalilin da zai sa Ahmad ya ƙi karɓar wannan shawara. Kamar irin mutum yana ganin an maka komai amma kuma ka kasa fahimta. Ba ma za ka ƙi karɓa ba. Ni na san cewa tun da dai ka amince da waccan wasiƙa da na tura ma, ka kuma yi duk wani abu mai yiwuwa wajen ganin cewa mutanen da aka tura sun ga baƙinka. Ai na ji labari ka ɗan yi wasu abubuwa masu amfani a garin na Tiriba. Har ma ka ƙwaci ko gari ne a nan maƙwabta ne, ka dai yi 'yan abubuwa. Har ma tattalin arzikin garin ana ganin ya ɗan canza. Tunda na ji batu a kan cewa ba kai komai ba, ka sa sun tafi da baƙin ciki mutanen da aka turo, har ma suka je suka yi maza maza suka buga wannan wasiƙa suka rarraba ta. Ni na san cewa tun dai da ka amince da saƙona na cikin wancan wasiƙa, to za ka amince da wannan. Me kuma kake jira? Ka riga ka kore su, ka nuna musu cewa ba kai komai ba. To ka gani, ta yaya za ka ƙi amincewa da wannan shawara bayan na gaya ma har bayi muka ƙara ma suka gyara ma gidanka inda za ka kwanta? Me kuma kake buƙata a rayuwa? Ba za ka a baka ci da sha har tsawon rayuwarka, komai duk gashi nan. Menene ya rage? Ta yaya za ka ƙi karɓar wannan shawara da 'yan uwanka suka zauna suka yi ma gata? Ahmad bai san lokacin da wata bazawarar dariya ta ƙwace masa ba. Yanayin yadda ƙanin nasa ya kicin kicin Yake nuna masa cewa gabaki ɗaya zama suka yi domin jin daɗinsa, ya sa dole ne al'amarin ya ƙayatar da shi. 'Yan watanni ne kaɗan tsakaninsa da Yarima Abale, kasancewa dai ba mahaifiyarsu ɗaya ba, kusan duk su biyun a tare aka samu cikinsu. Da ƙarshe dai shi Ahmad ɗin aka fara haifa. Wannan dalilin ne yasa tun daga lokacin da suka fara rarrafe zuwa lokacin da suka fara magana, manya a gidan na Wilberforce suke kwatanta yaran guda biyu. Ahmad ya fara samun tangarɗa ne a rayuwarsa tun daga lokacin da aka ankara cewa idan ana magana na wayo, ƙwazo, jarumta, dauriya, nauyin izza, yanayi na nagiranki da komai da komai, Yarima Abale ya ninninka shi. Za ka iya cewa Yarima Abale yana daga cikin mutane na farko da suka fara baƙanta wa Ahmad a rayuwa. Yarima har yin abubuwa yake yana sane ba don komai ba saboda a ce ya yi, shi kuma yayan nasa bai yi ba. Wani abun ba wai a iyakacin tsakaninsa da Ahmad ya tsaya ba. Hatta mahaifiyar Ahmad ɗin kafin ta rasu ta fi fuskanci ire-iren waɗannan baƙin ciki kala-kala. Domin dai idan an tashi za a kushe ɗanta sai an haɗa da ita. Wani lokacin ma cewa ake jininta ne rarrauna, ai ɓangaren gidanta ne na Wilberforce yake da rauni. Kuma babu wanda ya isa ya ce a'a, domin dai idan ka ce a'a kamar kana cewa jinin babban sarki Arion ne yake da rauni, shi sa aka haifi rarraunan yaro. Saboda haka mahaifiyar tana ji sai dai ta karɓa. Ita kanta daga ƙarshe sai da wasu 'yan majalisa suka fara ziga ta ta karɓa ta aminta, ta yadda cewa jininta ne yake da rauni, shi sa aka samu rarraunan yaro wanda ƙannansa suke nema su fi shi ƙwazo. Har yanzu Ahmad yana tuna waɗannan abubuwa. Kuma tabbas Yarima Abalin yana daga cikin mutanen da Ahmad ɗin yake so ya turmuza hancinsu, ya rama dukkanin waɗancan abubuwa. Kai, idan da zaka shiga zuciyar Ahmad zaka san cewa sare wuyan Yarima Abali kaɗai bai kai matsayin da zai huce takaicin da yake cikin ran Ahmad ɗin ba. Ahmad yana ji a mutuwa ma ta yi wa wannan saurayin da yake gabansa sauƙi. Dukkanin abubuwan da suka masa sai ya rama su ɗaya bayan ɗaya tukun, sannan in ma mutuwar ce sai su mutu. Kafin na gaya maka na amince da wannan shawara da kuka yi ko ba ku amince ko ban amince ba, ina son ne maka tambaya guda ɗaya. Ina Kwamanda Sileni da ragowar yarana da na turo su wannan gari? Idan zan iya tuna a cikin wasiƙar ka ka bayyana cewa idan dai har na yi wancan abu da kake so, kuma kamar yadda yanzu ka faɗa na yi, Yarima za ka saki waɗannan mutane. Shin yanzu suna ina? A'a, a'a fa, a'a fa ɗan uwa, kada ka juya min zance. Ni dai ban ci zan sake su ba, na tabbatar ni na rubuta wannan wasiƙa da hannuna. Haka ne kwamanda? Haka ne ranka ya daɗe, a gabana ka rubuta ta, kuma ni ne ma na kawo maka tambari ka saka shi, sannan kuma na tura wasiƙa. Ahmad bai kalli kwamandan ba. Yanzu yanzun nan kwamandan ya gama ce masa bai ma ga Yarima Abale ba shekaru kusan 10 da suka wuce, amma kuma yanzu gashi yana cewa shine ma ya kawo tambari, a gabansa aka rubuta wasiƙa. Ko kunyar ƙaryar baya ji. Idan ka lura ta gefe za ga kawai mutanen guda biyu zaulaya Ahmad suke. Abin da na ce shine idan dai har ka amince to ba zan kashe su ba, amma fa babu wata magana akan cewa zan sake su. Tunda ka ga yanzu ka amince suna nan da rai, ina mai tabbatar maka da cewa ban kashe su ba. Ban ƙi ba dai ɗaya ko biyu da suka yi ƙoƙarin guduwa na abin nan na ɗan sassare masa hannu da kafa, kuma dai daga ƙarshe suka riga mai gidan gaskiya. Amma dai ba wai kai tsaye ne niyyar kashe su ba, amma ragowar suna nan, shi Silenin yana nan, sai 'yan raunuka dai da 'yan sare-sare dai da ne masa a jikinsa. Su kuma ragowar su ma dai suna nan. Amma kakka wani damu. Babban abu mai mahimmanci, za ka biyo ni mu koma ko ba za ka biyo ni ba? Ahmad ya ji abubuwa da dama, duk da yake ya san cewa in ya ci gaba da jan zancen akwai yiwuwar wasu bayanan su ci gaba da fitowa, amma kuma zuciyarsa ba za ta iya daurewa ba. Ya gaji da ganin fuskar waɗannan mutanen guda biyu.
A yau a wannan rana ba shi da niyyar rage komai na dangane da izzarsa. Ai, ki yi amfani da dukkan ƙarfinki, ki kashe kowa, kada ki bar kowa da rai. Umarnin kawai da Ahmad ya bayar kenan. Kafin ma ya gama bayar da umarnin, tuni ya zare takobinsa ya kuma kai sara da dukkanin sauransa da ƙarfinsa kan Yarima Abalu. Wannan takobi ce ta musamman wadda ya amfani da ita ya kashe aljanar deba wadda ta taka matakin ƙololuwar deba. Ba kuma wannan kaɗai ba, Ahmad ya amfani da cikakken ƙarfinsa na sauri mita 300 cikin daƙiƙa ɗaya. Ratar da take tsakaninsa ma gabaki ɗaya ba ta kai mita 3 ba. Saboda haka idan ka lissafa za ka ga motsin da Ahmad yake ido ba zai iya gani ba, sai dai kawai a ga kamar ɓacewa ya daga nan ya bayyana ana. Ba komai ne yasa ba, saboda tsananin ƙanƙantar lokaci ne. Kafin ma haza-hazan Ahmad ya bayyana, tuni takobinsa ta riga ya ta sauka a kan Yarima Abalu. Takobin kai tsaye ta tunkari ƙololuwar kansa, ta datsa kan nasa gida biyu tukun, sannan ta tsarge shi gida biyu tun daga sama har ƙasa. Jini ya feshi a gabaki ɗaya wajen. Kafin ka ce mai wannan wajen ya yi tsit. To amma kuma a lokacin da ita ma A'i ta zare ta takobin ta kuma fara kai sara, takobin tata ta fara shan jini. Nan da nan hayaniya da ƙara ta fara tashi. Kumanda wanda yake tsaye buɗe baki cikin mamaki, ya ma kasa yadda da abubuwan da suke faruwa. To amma daidai wannan lokaci, bayan da Ahmad ɗin ya tsarge Yarima Abalin, a lokacin ne ya lura cewa akwai matsala. Tabbas ba Yarima Abalin ya kashe ba, domin dai lokacin da takobinsa za ta tsarge ƙirjin Yarima ko kaɗan babu tsarin ruhi a wajen. Mutum mutumi ya kashe, to amma kuma ba wai gama garin mutum mutumi ba. Domin kwa dai mutum mutumi yawanci daga zarar ka kashe su za ka gane tabbas mutum mutumi ka kashe. Wasu ma ɓacewa suke wanda ba su da ƙwari. Wasu kuma za ma ka ji daga zarar takobinka ta fara yanka jikinsu. Banda kuma yanayin mutum mutumi baya taɓa ɗaukar cikakkiyar izzar mai ainihin mutumin. To amma kuma yanayin fuskar kwamanda gabaki ɗaya ta sa Ahmad ya fara tunani kamar dama tun can kwamandan bai san cewa Yarima Abali da ya zo wannan ofishi nasa mutum mutumi ba ne, ko kuma dai da can ainihin Yarima Abalin ne ya zo, daga baya ne ya tafi ya kuma ba wannan mutum mutumin ba tare da ya sanar da kwamandan ba. Abubuwa da dama su iya faruwa, to amma dai Ahmad yana da yaƙinin haka. Sai dai kuma in wata fasaha Yarima Abalin ya amfani da ita ya mayar da jikinsa na mutum mutumi. Idan ku haka ne, to a wannan rana Ahmad ya samu dama ya kai ɗaya daga cikin babban sarki, ɗaya daga cikin 'ya'yan babban sarki Ariel lahira. Za ka yi tunanin ko za ka ji wata damuwa a cikin zuciyar Ahmad ko kuma wata fargaba, to amma ko a jikinsa. Dama tun can saran da ya kai bai kai shi da niyyar ya bai Yarima Abalin ya rayu ba. Nura Bayajidda wanda shi ne a baya tuni ya fara ja da baya ma juya yana nema ya tsere. Amma kuma Ahmad kawai kaɗa takobin sai kafin ya bayyana a bayansa ya kuma sare shi gida biyu ta tsakiya. Takobin ta shige ta ƙugunsa ɓangaren dama ta fice na hagu. A wannan lokaci Ahmad ba ma ya buƙatar ya kai takobinsa daidai ƙirjin Nura Bayajidda ya gane cewa shi ma Nura Bayajiddan mutum mutumi. To amma kuma wani irin mutum mutumi ne na daban wanda ta kowace fuska baka iya bambance shi da na gaskiya, sai dai idan tsarin ruhin nasa ka yanka ka ji cewa babu komai a wajen. Gidan Wulbaba suna da alaƙa ta musamman da izza, kuma babu yadda za a yi takobinsu ko kuma hannunsu ya wuce ta inda tsarin ruhin mutum yake ba tare da sun ji wani abu a jikinsu ba. Irin wannan canji da Ahmad bai ji ba shine kaɗai a yanzu ya nuna masu cewa mutum mutumi yake fuskanta. Ba daban gidan Wilberforce ba ne shi, wataƙila ma da ba zai gane cewa mutum mutumi ya kashe ba har sai lokaci ya ƙure masa abokin gabansa ya zagayo ta bayansa. To amma iya saninsa babu wata fasaha irin wannan a tsakanin dukkan 'yan uwan nasa. Shin dama suna da wannan fasaha ɓoye ta suke yi, ko kuma dai shine bai kai matsayin ya sani ba? Nan da nan ya fara ƙiyasta 'yan uwan nasa a cikin ransa, yana hango aljaninsu da ya san suna da su da kuma yanayin nagirinkinsu.
Bayan ɗan lokaci dai dukkanin cikinsu babu wani guda ɗaya wanda ya faɗo wa Armad wanda ya kamata a ce yana da irin wannan fasaha. Take sai Armad ya fahimci cewa yanayin yadda yake samun ci gaba, akwai yiwuwar ta ɗaya ɓangaren abokan gabansa su ma suna samun fasahohi, suna kuma samun ci gaba da kuma canje-canje. Kuma dai mai Armad yana ji a jikinsa tabbas ba zai taɓa ajiye takobinsa ba har sai ya yi nasara akan waɗannan mutane. Tuni kwamandan mai tauraruwa guda biyu ya fito daga cikin fargabar da ya shiga, ya kuma zare takobi ya kawo mummunan sara daidai gefen wuyan Yarima Armad. Armad bai yi ƙoƙarin kaucewa ga baki ɗaya ba, kawai ɗan karkatawa ya juyo yadda takobin maimakon ta sari wuyansa sai ta sari saman kafaɗarsa. A daidai lokacin kuma da takobin za ta sauka, tuni ya amfani da damar ya kai cikakken sara kan muƙamiƙin wannan kwamanda. Hasken takobi na zallar izza ya fito daga cikin kansakalin wannan takobi. A lokaci guda irin hasken ne ya fito daga cikin takobin kwamandan, shi ma ya shiga cikin jikinsa. Su biyan sun sari juna, jini ya yi feshi daga jikinsu. To amma abin mamaki, jinin da yake feshi daga jikin kwamandan ya ninka wanda yake feshi daga jikin Armad aƙalla sau biyu. Armad ya kamar bai ga jinin da yake feshi ta saman kafaɗarsa ba. Ya sake ɗaga takobinsa ya kawo sara daidai inda ya sara da farko, setin muƙamiƙin da ya fara fitar da rami. Kwamandan ya ga abin da ya faru da farko, maimakon ya zaɓi ya ci gaba da yin musaya hari da Armad, sai kawai ya marmaza ya ɓace ya bayyana a nesa. Ta hanyar amfani da fasahar Clairvoyance yana ganin komai, ya kuma gama ƙiyasta saurin da Armad yake amfani da shi, tabbas ya haura saurinsa. Banda haka kuma yanayin jikin Armad yana da matuƙar tauri da ƙarfi, hasali ma ya daɗe kafin ya fuskanci aljanar dabba wadda take da irin wannan taurin. Wancan saran guda ɗaya da ya kai saman kafaɗa Armad ya isa ya tsarge ƙaramin tsauni gida biyu. To amma kuma abin mamaki, bai samu dama ya yi wa Armad wani mummunan rauni ba. Ta yaya wannan yaro ya samu dama ya ƙara ƙarfin jikinsa kamar wata aljanar dabba? Tabbas ba haka yake ba lokacin da ya bar babban birnin Wilberforce. Me yake faruwa? A nasa ɓangaren Armad lissafi yake a cikin ransa, tabbas ba da ban taimakon wannan takobi ba da fuskantar mutum kamar wannan kwamandan Kilan da abu ne wanda ba ma zai yiwu ba. Duk da saurinsa da ƙarfin da yake da shi, to amma kuma a musayar wuta ta farko da suka yi sai da ya masa rauni. Ko da a ce jikinsa yana da wannan ƙarfin, ba lallai ba ne ba ya samu wata fasaha da zai iya raunata wannan kwamandan idan ba wannan takobin a hannunsa. Dole ne yana buƙatar ya shiga ƙololuwar deba shi ma. Bacewa Armad daga inda yake ya kuma bayyana a daidai gefen kwamandan, takobinsa ma ta riga shi bayyana. To amma kafin ma takobin ta ƙara sauka, tuni kwamandan ya sake bacewa ya bayyana a can nesa. Kai ka ce guduwa yake so yi. To amma kuma da zaka sake kallon filin yaƙin zaka lura cewa akwai dalilin da ya janyo haka. A'i wadda take riƙe da takobi ta zama wata ƙaramar aljana a tsakanin dukkanin mayaƙan da suke wajen. A cikin mutanen da kwamanda Kilan ya fito da su, sama da mutum 16 a ciki dukkaninsu wa'adin Deba ne, ragowa kuma suna kan iyakan lardin Deba. Kafin ma ragowar da suke ciki, wanda dukkaninsu kuma za ka samu cewa ba su ma kai wannan matakin ba, su kawo musu ɗauki. Tuni A'i ta kashe mutum 10. Wannan takobin da take hannunta sak irin wadda take hannun Armad ɗin ce. To amma kuma a yayin da shi yake matakin kwamanda mai tauraruwa guda biyu, takobin Armad ɗin ta yi masa rauni. To tabbas babu ma mamaki dan takobin idan ta sauka akan wanda yake kasansa ta tsarge shi gida biyu har lahira. Mutanen nasa ba ma sa samun damar ƙarasawa inda A'i take. Ga tsananin sauri A'in tana da shi, ta fi su sauri. Gashi idan ma wani harin ya kauce an samu larura ya je ya sauka a jikinta, sai dai kawai kaga harin ya baje, babu ko da ƙwarzane a jikinta. Daɗin daɗawa a lokacin a take za ka ga ta karkaɗa takobinta ta kai sara, wanda ya kawo harin sai dai kawai kaga kansa a ƙasa.
Kai ka ce kabewa take sarewa ba ma'abota izza matakin wa'adin deba ba. Kuma ba wai gama garin ma'abota wa'adin deba ba ne, mutane ne wanda suka fito daga rundunar Kingsley. Babu wanda a cikinsu ba shi da wata fasaha ta musamman da aka ba shi daga rundunar Kingsley. Amma a gaban Ai, kai ka ce ba komai ba ne ba illa kiyasai. Mu haɗu a karatu na gaba.